Wai ni ya in tambaye ka. A ina ka san Aisha?
Wace Aisha, ƙawarki da jiya na gan ku a nan?
Eh, ai ni ka san me ke daure min kai? Yadda na ga kuna kallon kallo kai da ita, sannan da ka fito ma yadda kake mata magana kamar irin ka san ta shekaru 10 da suka wuce.
Ita bata faɗa miki a ina ta sanna ba?
A ina ka san ta?
To, a Aisha sun haɗu da innata ne a cikin adaidaita sahu. Bayan sun taho sai ta yi wa innata goma ta arziki. Innata sai ta ce to tunda ta ga kusan angon mu ɗaya da ita, tunda aikin san gidan kawai take a bayan angon mu yake ko? To, sai inna ta ce bari ta kira ni in ina gida in zo mu gaisa da ita saboda in mata godiyan irin alkhairi da ta yi wa inna. Kuma hakan aka yi. Na zo muka gaisa da ita, na ɗauki inna na dawo da ita gida. So bayan kwana 2 sai na ganta ina jin a supermarket ne ko a bakin titi, na ɗauke ta sai na kai ta gida. Aiki da yin zumunci na mutunci saboda mahaifiyata. Kin ji abin dangantakar da yake tsakanin da ita.
Ya gani ne fa kana ta kallon ta. Sannan sai ka gama magana sai ka kuma yin dawowa. Sannan ka dinga ya iyayenta, ya wane ne, ya wane, duk aina ka san su. To ya ni ba na son ne a mun kwaci.
Ba za a yi.
Kawai dai ina so in tabbatar ne da hankali na ya kwanta.
To, yanzu hankalin ki ya kwanta?
Eh, ban san kowace mace ta kama hari.
To, ba ta kawo insha Allah. Ba za a kawo harin ba.
Shikenan. Bari in kawo maka abinci.
Okay to, bari in je in ɗan yi brush ko?